Rayuwansu kusan gaba ɗaya ba dan daga baya bayan nan ba kusan suna Zare ne. Yawanci suna Zare tsakanin Ɗan Fodiyo da gidan Malam da Husainiya. Lalle ɓangaren yazo nan kam akwai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Addu'o'i, karatun Alƙur'ani da kuma abin da ya sauka na salloli. Tabbas mun san suna yi sosan gaske, sosai da gaske.
Ne wanda yake akwai mutunta mutane, duk wanda ya je shagon nan nashi to za ka ga ce akwai wanda yake ba musulma ba, amma da ta ji cewa a ɓata labarin ai wane ne aka harbe shi a gidan wani a Zaria har aka kashe shi, wallahi sai da ta ɗora kai a hannunta, ta ɗora hannunta a ka, sai ya zama kawai ta kamar za ta yi kuka. Ta tsaya ta shiru aƙalla minti 2, ta kasa ce min wani abu, bata iya ce min komi ba tukuna. Kuma kayan da take so a hannuna bata ma iya saye ba saboda wannan tunanin abin. Sai ta tafi da tunanin wannan yaron da ya rasu, da aka shi aka harbe shi a Zaria, aka sanadin rasuwarsa kenan.
Gaskiya ni dai ban sha wuyan shi ba, akwai haƙuri. Wallahi tunda ko faɗe faɗe ne, ni dai ɗan uwan shi sun kansu ɗaya suka taso da ɗan uwan shi, ni dai ban taɓa ganin sun yi faɗa ba gaskiya. Akwai haƙuri gaskiya, ina da haƙuri. Zan aiki ba abin da zan ce mishi, akwai ƙoƙarin aiki gaskiya, ko wajen abinci ne in dai a zo a tarar ina yi za a taimaka mun. Wajen aiki ma kuma haka ɗin, kaman guga ina yi na bashi zai mun, wanki ma hakan ina yi na ɗibo na bayar zai mun.
Ɓangaren ibada, yaro ne mai ibada. Dan lokacin da aka bi ibada nan, ni kaina ina wajen neman karatu na Alƙur'ani haka. To bayan na dawo himma wajen shi wajen karatu Alƙur'ani, tabbas da ɗaki na kusa da ɗakin sai ke. Wani lokacin wallahi maimakon in tashi sai dai shi ya tashi ni yana karatu Alƙur'ani. Da yawan salloli, da yawan karatu Alƙur'ani ko da lokaci, da yawan karatun littattafai da addu'o'i, duka yaro ne mai ƙoƙarin gaske. Mu ba haka da yawa ma akwai lokacin da yake da zan je akwai wani malami yakan kira shi haka, zan ji suna magana da Larabci. Na sha ji wannan ba ɗaya ba biyu ba.
Adamu shi ƙanina ne kuma haka yana da shi ma yana da shago ne haka, amma ba yana kusa da mu ba ne. Muna kwana ɗaki ɗaya da shi. Sannan ko a can gun kasuwan shi idan na kaje akwai mutane wanda ba musulmai ba ne da yawa suna tausaya, wanda za ga mutum ya zo ya zauna ya shiru ya shiru ya rasa abin da zai ce. To dama da gani an san ba kuma ba ne, kawai tunani yake irin rayuwar da suka yi da shi. Sannan akwai wata mata wanda musulma ne kusan cewa, amma ba a musulunci a haife ta ba, ta musulunta ne. Take ba mu labari take cewa idan ta fito ba hijabi Adamu zai bi ta mata magana, me yasa za ta fito ba hijabi, wannan ba girman ta ba ne, ya mata nasiha haka. To lallai ita matan tana bala idan ta tuno shahadan Adamu kuka take sosai, kuka take sosai. Tunda akwai lokacin da in ta zo in na je shagon ba ta iya zuwa ma shagon kwata-kwata, saboda muryar mai domin ukun kusan muryar mai iri ɗaya ne.
Gaskiya yaran nan akwai su da ƙoƙari, akwai su da ibadu, akwai salloli, akwai karatuttuka, akwai ƙoƙari akan harkan gwagwarmayar addinin musulunci. Wa'annan yara dama sukan ce su da a wulaƙanta malamin gara sai dai in bayan ba rayuwarsu, amma har in suna raye in Allah da ba za a cimma malaminsu akan da a cutar da shi ba.
Musamman yana da buri sosai na karatu sosan gaske, kuma ina tuna ta ɓangaren taimaka min musamman da yake akan harkar da nake haka ma'ana kasuwan yana taimaka musu sai domin yazo in ba nan su suke kula da yanayin abubuwa nan. Kuma in na dawo ya zama cewa ban je su suna in buƙatun Zaria ya za su tafi, kuma ba wani dille da an ce ana buƙatun Zaria za su tafi. Na kan tuna yanayin tafiyar nasu suka yi an yi sha kamar yanzu sai a ce to ana buƙatar Zaria za su tashi su tafi. To wannan waƙen kuma ta faru shi ma lalle mu gais ba mu samu haɗuwa da shi bayan tafiyan da yake tun daga bayan tafiyan yake har kamu dawo daga addu'a ya koma Zaria, har kira ni misalin ƙarfe 8 yana AYA, ya ce gaskiya har yanzu bai tafi ba saboda yanayin mota.
Ya ce amma yanzu ya samu mutu zai wuce zuba. Na ce insha Allah, Allah ya taimaka. Bayan da ya sauka a can ma fly over ya kira ni, ce to gaskiya saboda yanayi din ya kamata ka tsaya ko da wajen mai shayi ne ka kwana, alabashi da safe abin da hali ya ba da. To har ma akwai ya tafi da lafka haka ya ba wani ajiya. To gaskiya har kusan shekara guda mu samu labarin lafka din ba, amma daga baya mun same ta kuma, amma an karɓo ta, tana na hannun mu yanzu.
Shi sai kuma maƙota nan gida, yana da abokai sosai, musamman ma maƙotan yana da aboki wanda suke komai tare, wanda idan ya zo ya bar shagon shi ya zo nan gida, muna cikin gida namu suna wasa ana dariya. To lallai shi hakuka gaskiya akan shahadansu, saboda wasu ayyukan ma nasu ba ma iya sani sai daga bayan shahadar sannan zaka ji mutum wani ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru game da su. To kuma shi ma gaskiya bawan Allah ne, tunda mun sha kwana sai in tashi tare yana sallan dare haka ko kuma yana addu'a. Kuma shi bai damu da wai abu sai an bashi ba, a'a lallai tunda zai iya ko maganan shi irin cin abincin nan, lallai yana da jiki, amma lallai cin abinci bai wani dame sosai ba, tunda zai zo nan gaji ya ce tunda safe ce bai ci abinci ba, ya zo gida ya tambayi mami mai a dafa, idan a ce ba a dafa komai ba, to haka zai ɗauka kayan shi ya wuce ya je shagon shi.
To ko adana abin zai samu dama, shi ka kira ni ma a waya ya ce mun, da ita a waya sai ya ce min kina jin ƙarar motoci ko? Na ce mishi eh ina ji. Sai ya ce za ki sa kin sa rai zan dawo kenan? Na ce mai eh wallahi dan ji ƙarar moto na sa rai zaka dawo. Sai i dariya ya ce min to yau insha Allah zan dawo. Sai na ce to shikenan, Allah ya bamu, Allah saka dawo lafiya, Allah ya tsare. Na ce ina jin ƙarar moto ne. Ya ce eh amma yau insha Allah zan dawo. Ya na ce mishi to ni da ma na san labarin abin da yake faruwa a Usainiya, shi kuma suna da kadarar rahama ne, ina ga ba su sani ba. Ya na ce mishi Adamu, ya ce na'am. Ya na ce kana da labarin abin da ke faruwa a Usainiya? A na ce mishi kai ya labarin Usainiya? Ya ce ma a Usainiya lafiya lau. Ya na ce lafiya lau? Ya ce eh, ni ko na san ba lafiya ina nan, sai ban gaya mishi ba saboda ina so idan na kosa da idawo. Sai ya ce mun lalle Usainiya lafiya lau. Ya na ce da shi to shikenan, to zan ce sai ka zo? Ya ce eh sai ya zo. Ya ce mun zai biya gidan kanwan shi ne a Zaria. Ya ce da shi to shikenan sai ka zo. To mun yi haka da shi ba daɗewa sai ya kira ni kuma a wayan, sai ya ce min dama kina da labarin Usainiya ne? Ya ce mishi eh. Ya ce to gaskiya Usainiya ba lafiya, ba zan samu dawowa ba. Ya ce da shi to shikenan, Allah ya ba mu sa'a, dama ni na san ba lafiya. Da ya ce ai dama na cikin wannan tambayar na san kin san ba lafiya, biki ga mun ba ne kina ɓoye min. Na ce eh lalle ni na sani ban gaya maka ba ne. To shikenan daga wannan dai su dai mun kira kawai sai dai magana akan waƙe da take faruwa, in ce mishi ya ne ban labari kamar na Usainiya kenan a sannan bata iso gyalle su ba.
Mun san cewa dama abin da suke faɗa su kansu. Akwai wanda yake faɗin cewa lalle kam abin da suke gani a waɗannan shekaru tun daga shekara 2 ɗin nan, suna ganin cewa lallai akwai alamun wani abu zai faru. Saboda suna sai ka ji ma kowanne daga cikinsu za ka ji suna cewa lalle kam da a ce an kama jagoransu, tabbas sai dai in ba su da rai, sai dai in ba su da rai. Kuma alhamdulillah yanzu sun cika alƙawari, sun cika alƙawari, sun ce sai dai in ba su da rai, kuma hakan ne ya faru. Sai da aka gama da su, an gama da kowa da ke gidan malam, sannan aka je kan malam.
A gaskiya lokacin da na ji labarin shahadarsu, gaskiya hankali na ya tashi, amma kuma dai ne wani tunanin sai na gode ma Allah, saboda ita matsayin shahadar muke dubawa a harkar gwagwarmaya, sai wanda Allah ya zaɓa yake samun wannan. Da haka sai na samu natsuwa, sai na samu natsuwa da raguwa ne ta yankan jiki kawai, amma insha Allah muna tunanin an yi kyakkyawan makoman da ake buƙata. Sai na samu natsuwa a zuciya na.
Gaskiya idan muka tuna su gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, amma gaskiya alhamdulillah dai, amma wannan abu dai gaskiya idan mu tuna su ba ma jin daɗi, amma dai tunda harkan addinin musulunci ne idan mu tunani sai mu ji sam sam baya damun mu sosai a rayuwar mu.
Eh, yana da burika da yawa. Lallai yana da burin ya taimaki addini, shine babban burin shi, ya taimaki addini ta kowane hali, shine burin shi. Sannan kuma haka akwai Yarinyar da yake soyayya da ita tun a makaranta, tun firamare ya makaranta da har zuwa nan lokacin. To da an ma tunanin zai aure ta. To da ƙarshe daga baya abin da yake ce ma da ita mama mu cewa ya so a ce ya yi aure ya haifi masa yaro, sai dai amma hakan ba zai yiwu ba. To lallai ina tuno wannan magana na sosai. Lallai in na je shagon shi ina tuno in na shiga shagon shi mu zauna, inda musamman na je shagon zai tashi ba mun gunshi ce in zauna. To lallai idan tuno wannan abin ina sa ni ina ina sa ina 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 jin gaba ɗaya ba na jin daɗi. Sai kuma idan daga na to shagon shi nake gani, amma yanzu na dosa ba shi nake gani ba, sai dai in ga fastan shi. To lallai abin da gaskiya, to alhamdulillah dai gaskiya. Eh, rayuwa na lafiya lau, tunda kusan cewa muna tare da su ko da yaushe, tunda ko da yaushe ina son ganin su ina ganin su akai akai. Tunda ko yanzu akwai wata waƙe na shaida wanda ina sa lallai ina mafarkin su ko da yaushe. To haka nan suna zuwa mun, ko da wani abu ne suna zuwa mun, idan ne wani abu wanda ba daidai ba suna zuwa suna nuna mun. Tunda sun sha zuwa da su da shi ƙanina Adamu da yana Shehu sun sha zuwa. Wani zubin kuma ina ganin mutum ɗaya ne, wani zubin in ga Adamu ko in ga Shehu, lallai suna zuwa mun sosai.